Samu karbuwa kamar Sahih Bukhari da na Muslim. Shi yasa suka ƙetare kowane irin gwaji. Jazal qantara, sun wuce duk wata irin wani gwaji da za a yi. Saboda al'umma daga kowace irin mazhaba, daga kowace irin ɗariƙa, daga kowace irin fahimta sun gamsu da waɗannan littattafai guda biyu. Shi yasa wanda zai zo yana magana akan Sahih Bukhari sai da ta haushinsa. Abu da yau tun daga ƙarni na uku, yau muna wajen shekara 1200. Al'ummar duniya ta gamsu da shi. Kamar yanzu ne wani ya fito yana cewa a inda ake zuwa ana hajji ba can ne ba, ba alhazai suna zuwa wata ƙasa ba kuma nan ake hajji ba. Kawai ya zo ya taɓaɓatu ya ce kai musulmi sama da shekara 1000 suna zuwa suna hajji amma ba a gurin da ake hajji suke yi ba. Ai gurin da ake so ake hajji Cana ce. Ya ce a Cana za a je, kana ga akwai mutanen da su ɗauke shi mai hankali? Mahaukaci. To haka wanda zai taɓa Bukhari da Muslim, wato a mahaukaci ya kamata a riƙa kallonsa. Duk al'ummar duniya masu hankali, masu fahimta, masu hazaƙa, amma mutumin da ko larabcin wani bai iya ba, amma kuma yana rigima akan sahihaini. Ya ce ya ga yadda malamai ake cin kwakwa wajen zaƙulo irin ilimin da yake ciki. Amma mutum ya zo ya baje babbar riga ya ta shirme, ta shirme, ta shirme, ta shirme. Wato abin zai baka tausayi a ce a cikin al'umma wani ya ɗauka wai wannan karatu yake, wai karatu yake, har a zauna wai ana sauraron sa. Allah, abin akwai takaici, akwai takaici. An ce yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Yace to gashi an ce mai haila ba ta da lafiya, ba ta da lafiya, qul huwa adhan, an ce ba ta da lafiya. Saboda ka tunda ba ta da lafiya, an ce wanda ba ya da lafiya, in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisa fatayammamu sa'idan tayyiba. Saboda ka taimama za ta yi sallah. Wato ni ban taɓa jin kwakyariya irin wannan ba. Kuma mutum ya wani ta ƙarƙarje yake ya kawo wani abu ne. Adhan, al'adha, al'adha, ka ce wai mutum bai da lafiya. Don haka wancan aw kuntum ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisaa aw in kuntum marda, marda yana ciki, saboda haka qul huwa adhan yana cikin marda. Kuma mutum yana tutiya da shi alqur'ani. Alqur'ani nan yana hada azan da marad lokaci guda. Fala junaha alaikum, fala junaha alaikum in kana bikum adhan min matarin aw kuntum marda. In kana bikum adhan min matarin aw kuntum marda. Shi akwai adha, akwai marad. Gashi guri guri guda an abin nan a cikin aikin hajji yake cewa wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla wa in kana minkum maridan aw bihi adan min ra'si. Maridan aw bihi adan, ke ka ce me ko dai baya da lafiya ko kuma baya da lafiya. A fassarar dan ta tsina ba maridan, man kana minkum maridan, wanda duk ya zanto baya da lafiya da cikin aw bihi adan min ra'si, ko baya da lafiya kansa, baya da lafiya, baya da lafiya. A cikin bakara Allah subhanahu wataala yake cewa alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wadanda suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillah, thumma la yutbi'una ma anfaqu, sannan ba sa bin abin da suka ciyar da mannan gori wala adan, ko fassarar ta tsine ya zamu ce ko rashin lafiya. A fassarar ta tsine kenan. A fassara ta masu hankali cutarwa, cutarwa ko ba su bi ta da gori ba ko cutarwa. Su ce qaulun ma'rufun wa sadaqatun khairun, qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha.
Yatba'uha marad. Ayar gaba ta ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Sai ce a fassara tatsida sai mu ce me? Kada ku ɓata abin nan sadaka ku da gori ko kuma rashin lafiya. To kuma a cikin wannan bakara din duk a cikin su waɗannan ayoyin suke. Al'iza shine ka cutar da wani. Duk abin da wani zai cutu da shi shine aza. Ba wai rashin lafiya ba. Duk abin da zai cutar da wani. Sai Allah subhanahu wataala yana cewa wa minhum alladhina yu'zuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun. Da za mu fassara a tatsinance yu'zuna an-nabiyya suke sa annabi rashin lafiya. Suke sa shi rashin lafiya ko? A tafsirin tatsile. To inda Allah yake cewa kuma innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu, to ya za a ce kenan waɗanda suke sa Allah, subhanallah. A nan gurin da za a haƙura dai da al'adha kullu ma yuta'azza minhu. Ka ci tafarnuwa in ka zo nan ana jin warin sunan ta'aza. Duk abin da mutum zai cutu, ba in aka ce zai cutu ba ana nufin rashin lafiya ba. Duk abin da yanzu mace in tana al'ada wani abu ne da ita na farko dai ba ta jin daɗinsa, a cikin matsuwa take da damuwa. Haka nan mijinta ba zai so ra'iharsa ba da sauransu. Wannan shine aza ɗin, ba wai rashin lafiya ba. Amma har da wai hujja cewa ah kai yanzu matarka in tana rashin lafiya ba ta take bani da lafiya ba. Ana hujja ne da Bahaushe a wajen tafsirin Alƙur'ani. A Larabawan ma fa sai irin na dacan, sai irin na dacan akwai asrul ihtijaj. Ko a Larabawan ba kowane balarabe ba ne in ya larabci yake hujja shi. Wani kuma ka dawo Hausawa, wai ba wai Bahaushe wai sai a ce wai ba matarka in tana tace ban da lafiya ba. Ai kaga rashin lafiya ce, rashin lafiya ce. To sannan in ka ce rashin lafiya ce, Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce in kuntum marda aw ala safari, in ba ku da lafiya, saboda haka ba ta da lafiya taimama za ta yi, ko ba haka ya ce ba? To in muka ɗauka eh ba ta da lafiya, shin kowane mara lafiya ne ke taimama? Ayar da yake tutiya da ita bai ta ce in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisa falam tajidu ma'a. Ai ce akai in ka rasa ruwa, ba wai kawai dan ka tashi kanka yana ciwo sai ke taimama? Da ka tashi kana dan jin zazzaɓi sai ke taimama? Ai ce akai sai in ba abin nan ka ce mara ita bace taimama za ta yi. To kaga in ban da dirkaniya ko shi mara lafiya ko da ba ka banta mai mara lafiya ne dan bito za ta yi taimama, ka ce ta yi alwata mana, tunda dai ba za ta kasa amfani da ruwa ba kuma ta rasa shi ba. Alƙur'anin da kake cewa zalla, ai shi ya ce wa lam tajidu ma'an, ko kuma baya koma ne zo sai zuwa ga abin ƙarshe aula masu nisa, shine kawai ake nufi falam tajidu ma'a. Sauran da almarda aw ala safarin, duk wanda yake cikin rashin lafiya kawai ya taimama, ko yana tafi matafi ne kawai, in dai ka kama bulaguro kai ta yi taimama. Wani addini ne wannan? Addinin mahaukata. Sannan ita ayar kanta mun sauka daga kan, ban san da aka yi muka shigo muka kafa ita ayar kanta da ta ce yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid fala taqrabuhunna hatta saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kada a kusance su har sai sun yi tsarki. Ashe kaga ba za su samu tsarki ba sai ƙarshen al'adarsu. Shi kuma cewa ke in suka yi taimama sun tsarkaka. In sun tsarkaka to ina magana hatta ya tsohorna kuma. Hatta din ba tana nuna gaya ba, har sai lokacin da ya tsohorna, shi kansa ya tsohorna da ya tatsaharna ya akwai bambanci a larabci, dan na san dan tatsina ba zai bambance wannan ya tsohorna da ya tatsaharna ba. Fa idza tatsaharna, ya tsohorna daga tsahura, wannan ya tatsahara daga tatsahara.
Kowanne abin da ɗinsa sigar daban ce. Ya tsuhurna shine yankewar al'adar, ya tataharna shine wanka da za su yi daga ƙarshe. Duk da shi ɗan tatsi ne ban sani ba akwai wanka a cikin addinin nasa. In sun gama al'ada za su yi wanka, sai ya tatsaharra shine su yi wanka ko ku su yi alwala ko kuma su wanke gaban su kawai shikenan. Tunda dai shi tatsi ne yake ba hadisi. Mu da yake muna karɓar tafsirin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi mana, kaga mu bamu da wani iskali. Ya tatsaharna shine su yi wanka. To amma gun tatsi ne ban san ina wanka matan su suke yi ko dai birgima suke yi a ƙasa ko bai suke, ban san dai wanda sai dan tatsi ne dai ya ba da fatawa ban sani ba. Ala ayi halin zaka samu la aqla wala qur'an, ba hankali ba qur'ani, duka biyun babu. Kuma wannan ya zo su zo ce wai gaba ɗaya abin da al'ummar musulmi suka bauta wa Allah da shi ala ikhtilafi madahibihim wa masharibihim, ya ce wai shi zai yi masa ɗiban karan mahaukaciya, shikenan an gama da su. Allah sauƙi. Maslak na uku shine maslakut tarjih baina hadhihi riwayat. Wacce riwaya tafi ƙarfi? Suka ce riwayar da take cikin sahihaini, a riwayar Aisha da riwayar Ibn Abbas aqwa isnadan asahhu isnadan akan sauran riwayoyin, saboda haka suka yi tarjihi. Wasu kuma suka yi tarjihi bi amali sahaba. Suka yi tarjihi bi amali sahaba. To aka samu hadisai biyu sun yi ta'arudi a zahiri, to akan duba cewa da me sahabbai suka yi aiki cikin ɓangarorin biyu.